Atiku ya nemi majalisa ta binciki gwamnatin Tinubu bisa zargin kashe sama da Naira tiriliyan 8 da ba su a cikin kasafi. Kotu ta fara sauraron shari'ar da ke ƙalubalantar takarar Farfesa Pantami. An hana sabon jagoran Iran Mojtaba Khamenei halartar jana'izar mahaifinsa saboda dalilai na tsaro. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Madugun adawa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ADC, Atiku Abubakar, ya buƙaci Majalisar Dokokin Najeriya da hukumomin yaƙi da cin hanci su binciki zargin kashe Naira tiriliyan 8.8 da kuɗaɗen gwamnati ba tare da sanya su cikin kasafin kuɗin ƙasa ba. Atiku ya ce wani rahoton Asusun Lamuni (IMF) ya nuna cewa an kashe kuɗaɗen da suka kai kusan kashi 2 cikin ɗari na tattalin arzikin Najeriya wajen wasu ayyukan gwamnati da ba su bayyana a cikin kasafin kuɗi ba. Yana mai zargin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da rashin gaskiya wajen tafiyar da kuɗaɗen jama'a. Atiku ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook, inda ya buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa a kan zargin, tare da bayyana ayyukan da aka kashe kuɗaɗen a kansu da kuma waɗanda suka amfana. Yana mai cewa dole ne a tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen tafiyar da dukiyar ƙasa. Ƙungiyar Independent Hajj Reporters (IHR) ta yaba wa Hukumar Tsaro da DSS da Hukumar Kula da Shige da Fice da sauran hukumomin tsaro bisa matakan da suka ɗauka wajen kare maniyyatan Najeriya sama da 40,000 a aikin hajjin 2026. A wata sanarwa da babban jami'in gudanarwar ƙungiyar na ƙasa, Ibrahim Muhammad, ya sanya wa hannu, IHR ta ce haɗin gwiwar hukumomin tsaro da ayyukan sa-ido sun taimaka wajen kammala aikin hajjin ba tare da wata babbar matsalar tsaro ba. Ƙungiyar ta buƙaci hukumomin tsaro su ci gaba da tattara bayanan sirri da tantance maniyyatan hajji da umra domin hana 'yan ta'adda da sauran waɗanda ake nema amfani da aikin ibada wajen fita ƙasashen waje. Babbar Kotun Tarayya da ke Gombe ta fara sauraron ƙararraki biyu da ke ƙalubalantar yadda Farfesa Isa Pantami ya zama ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP a zaɓen 2027. Masu neman takarar gwamna Khamis Mailantarki da Hamma Sale Abdulkadir sun nemi kotu ta soke takarar Pantami, suna zargin cewa bai samu tikitin ta sahihin zaɓen fidda gwani ba ko tsarin ɗan takara na bai ɗaya. Mai Shari'a Amina Aliyu Muhammad ta ɗage sauraron ƙararrakin zuwa ranar 9 ga watan Yuli, bayan lauyoyin waɗanda ake ƙara sun nemi ƙarin lokaci domin shirya martaninsu. Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta a Najeriya, INEC, ta ƙara wa'adin rajistar masu zaɓe da makonni 2, inda yanzu za a kammala aikin a ranar 24 ga Yulin 2026. Hukumar ta ce ta yanke shawarar ne bayan nazarin yadda aikin ke gudana da kuma shawarwarin da ta samu daga jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula da sauran masu ruwa da tsaki. INEC ta kuma ƙaddamar da hanyar yin rajista ta intanet ga waɗanda ba su taɓa yin rajistar zaɓe ba, tare da kira ga waɗanda suka cancanta su yi amfani da ƙarin wa'adin domin yin rajista. An hana sabon jagoran addini na Iran, Mojtaba Khamenei, halartar jana'izar mahaifinsa, Marigayi Ali Khamenei, saboda fargabar cewa za a iya kai masa hari. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Amurka da wasu kafafen duniya sun ce jami'an tsaron Iran sun ɗauki matakin ne saboda barazanar tsaro, yayin da Mojtaba Khamenei bai bayyana a bainar jama'a ba tun bayan harin da ya hallaka mahaifinsa. Rahotannin sun ce jana'izar Ali Khamenei ta janyo taron dubban mutane a Tehran, yayin da ake ci gaba da gudanar da bukukuwan jana'izar a wasu biranen Iran ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Atiku ya nemi majalisa ta binciki gwamnatin Tinubu bisa zargin kashe sama da Naira tiriliyan 8 da babu su a cikin kasafi. Kotu ta fara sauraron shari'ar da ke ƙalubalantar takarar Farfesa Ali Pantami. An hana sabon jagoran Iran Mojtaba Khamenei halartar jana'izar mahaifinsa saboda tsaro.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.